Alhamdulillahi, wallahi an dace. Sannan duk matsalar da Allah ya jeho man, wallahi Allah ya kawar da ita.
Yanzu magana cikin ki?
Babu komi cikin ciki na yanzu, alhamdulillah.
Masha Allah.
Ana tsare ni, ana sai mun magunguna masu tsara ina sha, don can da wuri ko kwana ba ni. Yanzu kuma in kwanta in kwana na har rana ta yi, in ji Allah ba in ji mutum ba. Wanga bawan Allah da Allah ya hukunce shi da ya taimake ni, yadda ya taimake da Allah ka taimake shi duniyar shi da lahirar shi.
Amin.
Abin da ya kai bida duniyar lahira, Allah shi ba shi shiya.
Amin. A masu kallon mu, na san duk mai bibiyar wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, a wata 2 zuwa 3 da sun ka wuce sun ga mun dora labarin wannan baiwar Allah wadda take cikin wani yanayi, cikinta ya taso ya yi kamar randa saboda rashin lafiya take fama da ishiya, kuma ba ta da mai ɗaukar ɗawainiyar rashin lahiyar ta, saboda na farko dai mijinta ya tsufa, ita ko ba taɓa haihuwa ba, wanda har an waye gari cewa kwana ma ba ta iya yi ne, rayuwa dai ta mata kunci. Wanda alhamdulillah bayan mun zo mun ɗauki labarin ta mun ɗora a kafan mu ta Mai Biredi TV, al'umma sun fara shigowa, mai ba da 100, 200, naira 1000, 3000, sun ɗan tuturo cikin awa 2 zuwa 3 haka. Daga nan tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, bardan ƙasar Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, kuma ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, ya ga abun ya ce a ɗauke ta duk inda za a kai ta, zai ɗauki nauyin maganinta. Wanda alhamdulillah tun a lokacin mun ƙasar da al'umma halin da ake ciki, mun ka tsayar da neman tallafin da ake daga wasu al'umma domin ga shakundum ya shigo. Wanda alhamdulillah tun a lokacin bayan an je asibiti an mata duk auna awon da za a mata da kuma maganukan da za a bata da kuma akan abin da za a dora ta akai, an ka tabbatar da cewa kwantar da ita za a yi ba wasu maganuka ne masu tsada wanda za a rinka saye tana sha, kuma duk bayan wani lokaci ta rinka zuwa asibiti ana dudduba ta. Wanda alhamdulillah bayan sun haɗi muna haka, shi ministan tsaro din, tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Tallan Maradun, ya tura kuɗi ƙasa naira 200,000 ya ci a ba wannan baiwa Allah, wanda a lokacin mun bata su ga hannunta, da kuma buhun shinkafa kwara uku ya ce a bata, da kuma buhun masara guda da rabin jarka na man gyaɗa da na manja da maguna da kuma wake da abin da ya shahi taliya da makaroni, duk ya ci a wannan baiwa Allah. Wanda alhamdulillah duk wanda ka bibiyan wancan lokacin ya ga mun ba da waɗannan kuɗaɗe da kuma waɗannan abu ga wannan baiwa Allah ta hannun ɗaya daga cikin jakadun wannan bawan Allah, wato Honorable Buhari Garkuwan Facebook. Mama, daga wancan lokacin zuwa yanzu ya tahiyar ta kasance?
Wallahi alhamdulillahi, alhamdulillahi, na gode ma Allah da mai girma.
Kun ta zuwa asibitota?
Mun yi ta zuwa asibitota, kuma alhamdulillahi wallahi an dace. Sannan duk matsalar da Allah ya jeho man, wallahi Allah ya kawar da ita.
Yanzu magana cikin ki?
Babu komi cikin ciki na yanzu, alhamdulillah.
Masha Allah.
Ana tsare ni, ana sai mun magunguna masu tsara ina sha, don can da wuri ko kwana ba ni. Yanzu kuma in kwanta in kwana na har rana ta yi, in ji Allah ba in ji mutum ba. Wanga bawan Allah da Allah ya hukunce shi da ya taimake ni, yadda ya taimake da Allah ka taimake shi duniyar shi da lahirar shi.
Amin.
Abin da ya kai bida duniyar lahira, Allah shi ba shi shiya.
Amin.
Zuri'ar da ya haihuwa, Allah ka sanya mata albarka don alhurman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, darajar ɗakin Ka'aba, darajar Alƙur'an, darajar sahabbansa, darajar mala'ikunsa. Abin da duka kai nema, Allah shi baka shiya. Ni dai ban da ɗa, ban da ɗan jika, da Allah ya kamo wannan jarabawa na kusan shekara 2 babu wanda ya taimake ni, sai da Allah Ubangijin rahama ya kawo man kai ka taimake ni. To dan saboda haka ba zan taɓa mancewa ba har lokacin da Allah ya kawo man mala'ikan mutuwa. Ubangiji ya rabi samawa ta Allah, Allah ka ji kan mahaifanka, Allah shi gafarta mahaifanka. Abinda duk kaka nema duniyar lahira, Allah shi baka shiya.
Amin.
Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Da izinin Allah wannan shari'a, da izinin Allah sai Allah ya bashi samanta.
Insha Allah rabbi, muna nan muna ta addu'a. Mu marasa lahiya muna nan muna taimaka roƙon Allah. Ba mu kwana yanzu, muna tsare mu ga roƙon Allah, Allah shi baka nasara abin da haka so. Saboda abin da kai muna ba za mu taɓa mancewa ba. Mu ba mu da ɗiya, ka taimake mu, ba za mu taɓa mancewa ba wallahi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.